Idan ka haifu ka zo mu garu, gashi nan. Idan ka haifu, in ka kai ɗa, ga ta yin mukabala akan wannan issue. Ai mun baje shi da wuri, tantani muka baje wannan. Wa za ka yi wa, za ku yi wa wayannan siyar? Sai dai ku yaudari jahilan cikin ku. Malam, da ne kuka yi wargi. Dalili, iyayenmu suna da tarbiyya ta musulunci, suna da tarbiyya ta addini, suna da tarbiyya ta sufanci. Saboda addini ba koyar da zagi ba, addini bai koyar da cin mutunci ba, addini bai koyar da ƙage ba, addini bai koyar da sharri ba, bai koyar ba. Saboda haka sai iyayenmu, shehinanmu, sai suka yi shuru, suna bin mutane da laluba. Suke nan sai mutane suka ɗauka shehinanmu ba su da gaskiya ne, shi yasa ma ba sa iya su fito su kare kansu, ba sa iya kama sunan mutane, ba sa ka ba. A'a, yanzu muna zamanin da muna daidai da kowaye. Yadda ka yi mana haka za mu yi maka. Amma a ka'ida na, ni ba zan yi maka sharri ba, ba zan yi maka ƙage ba. Amma sannan kuma in ka yi karatunka a nise, ni ma zan bi ka a nise. In ka bi a hauka, za mu bi ka a hauka. In ka bi a zage-zage, mu muna da wannan. Shi zage-zage da rashin mutuncin riga ce. Za mu iya mu cire wancan rigar, mu ɗauko wannan rigar mu sa, mu yi maka daidai yadda ka yi, saboda wannan damar Allah ne a ba mu. Fa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi. Saboda hakurin da iyayenmu suka yi bai yi amfani ba, mujamalan da iyayenmu suka yi bai yi amfani ba, saboda sun ɗauki tarbiyyan addini da tarbiyyan sufanci. Shi yasa ba a taba jin bakinsu ba, ba su taba kama sunan wani ba, ba su taba yi wa wani raddi ba. To amma wannan ne sai ya sa wasu suka yi giringin, sai suke mikiya akan iyayenmu, akan shehinanmu, akan malamanmu, akan akidarmu. Ko akidarka ba ma kulawa, ka je kai duk akidarka da za ka yi. In ka ga mun taba ka, to kai ne ka shigo gonar mu. Ba mahalukin da zai shiga gonar mu kuma ba mu keta masa ba. Saboda haka ka je ka dubi duk karatuttuka na, ba karatun da na taba yi akan wani suddan, babu shi. Amma lokacin da fa ka sauka daga shoulder, ko kai waye ne, ni ma zan biyo ta kanka. Saboda wannan shari'ar musulunci ya tabbatar in an yi maka, kai makarama. Shi yasa Allah yake cewa katabna alaihim fiha anna nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni wal lamfa bil lamfi wal luzna bil luzni was sinna bis sinni wa juruha qisas. Ubanka bai fi ubana ba, uwarka ba ta fi uwata ba, malaminka bai fi malamina ba, shehinka bai fi shehina ba. In kana so in kiyaye mutuncinka, kai maka kiyaye mutuncina. In kana so in kiyaye mutuncin iyayenka, to ka kiyaye mutuncin iyayena. In kana so in kiyaye mutuncin shehinanka, to kai maka kiyaye mutuncin shehine. In kana so in kiyaye mutuncin akidarka, to ka kiyaye mutuncin akidata. Baka da wuta, baka da aljanna. Kuma Nigeria ta ba mu dama mu bautawa abin da muka fahimta. Saboda haka gashi nan, idan ka haifu ka fito ka kare maganan da Ibnu Taymiyya ya faɗa. In kafiri ne kuma, ka fito ka gaya mana kafircinsa karara. Ibnu Taymiyya kafiri ne, ya ce mutum zai iya ce shi Allah. Ibnu Taymiyya ya kafirta. Ibnu Taymiyya ya ce mutum zai yi wa yayi wa kansa tasbihi, ya ce subhani subhani. Ibnu Taymiyya ya ce mutum zai iya ya ce Allah sukutum da kuka ce yana zaune akan al'arshi, mutum zai iya ma ya ce yana cikin alkebbansa. Zai ce ma mutum wai kaji ba, kaji ba, Allah sukutum da wai yana cikin alkebban mutum, wanda kuka ce baya sauka ko ina, yana can a saman bakwai ko a sama ta shida, yana zaune akan al'arshi. To gashi Ibnu Taymiyya ya ce mutum zai iya ya ce Allah sukudum wanda kuka ajiye shi akan al'arshi, mutum zai iya ya ce yana cikin alkyabbansa.